Maƙwabtaka da sauran abin da ke da alaƙa da rayuwa, wannan kuma na duniya ne. To a cikin kowanne ana iya samun irin wannan bid'a da ta zama akwai ta'awili irin na munafukai. Shine ƙoƙarin kawo wani abu da za ku ga cewa ku sai an yi wannan, wannan fa addini ne. Alal misali shine kawo zikirori waɗanda annabi bai karantar da su ba, da sanya musu wata falala wacce Allah bai san da ita ba, da kuma iddi'a'in ma cewa Allah ne ya saukar. Kaga wannan ta'awili ne na barna a cikin addini. Yin wasu azumi ko wasu ibadoji na dare ko wasu khalwa ko tarbiyya waɗanda Allah bai saukar da sultani a kansu ba, manzo Allah sallallahu alaihi bai san da su ba, salaf ba su irin su ba, kaga shi ma bid'a ne a cikin addini. Sannan bid'o'i a cikin rayuwa, kaman game da shugabanci din, shine halasta yin wannan fito na fito, halasta auren mutu'a, halasta kaza, halasta kaza, cire gashin munkiri, duk waɗannan bid'o'i ne a cikin rayuwa. Karɓan humusi na dukiyar mutane bid'a ce a cikin rayuwa. Kwace musu dukiya, mai da su bayi wanda za su dinga wani ƙato kawai wahala, su dinga mishi bauta da sunan cewa ba sai sun yi bauta Allah ba, kamar yadda shehunnai suke. Duk wannan bid'a ce a cikin rayuwa. To duk wanda ya kawo irin wannan ya kawo barna ne. Bai yiwuwa kuma ya kawo wannan barna ya ce kuma a ci gaba da tafiya da shi haka a cikin addini. Ya kwatanta su da cewa munafukai, wato bid'an munafukai shine kawo barna a cikin addini, kawo fasadi, ruɗa al'amarin musulmai, kawo musulmai shubuha. Shine abin da ake nufi da bid'a irin ta munafukai da suka dinga farkon musulunci. Sanya wa musulmai masu rauni shubuha, nuna musu cewa akwai matsala a cikin wannan addinin, kawo ta'awili, canza fassara na abin da Allah yake faɗi, ɗaukan wata aya ko wani hadisi wanda yake da wani mutashabihi da yayata shi don a ruɗe musulmai, kamar yadda dai za ga mafi yawan ƙungiyoyin bid'a ɗin haka suke. Ɗaukan abin da yake falala ce ta wani sahabi ko ta wani mutumin kirki sai a juya ta zuwa abin zargi. Ina inda ake masu Aisha da su Abdullahi dan Umar, su Umar ɗin shi kan shi, su Abu Huraira, abin da aka ambata a tarihinsa na falala sai ɗan shi'a ya zo ya juya shi zuwa ga abin ƙi, cewa to kaji ko yanzu ga Aisha tana yi wa manzo Allah galatsi, shi ko manzo Allah bai ga haka ba. Zai jawo hadisi ne tiryan tiryan, hadisin na cikin Abu Dawuda, yana cikin Musnad Imam Ahmad, cewa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo tana daga murya tana mishi irin tsageranci da mata suke, har mahaifinta ya shigo yana so ya daka ta, manzo Allah kuma ya tare, ya tare, ya ce a'a ka yi haƙuri. Sai na Bakar ya fita cikin fushi, ya ce ai sai ku yi. Bai dawo gidan ba sai da aka yi kwanaki. Da ya zo kuma daga zaure sai ya jiyo suna kyalkyala dariya ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yana cewa to ni ma ku shigar da ni cikin al'amarinku na jin daɗi kamar da kuka shigar da ni cikin ɓacin ranku. Sai manzo Allah ya ce qad fa'alna, qad fa'alna, mun shigar da kai, mun shigar da kai. Kaga shi manzo Allah bai gaya mata magana ko ƙwaya ta ɓacin rai ba, amma sai a ce to ai ta mai galatsi. Sai kuma su ɗauko aya la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, shikenan sai a juya falala. Kuma tattaunawa ce kawai irin ta miji da mata. Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi ya ruwaito kissar a cikin abin nan ɗin shi, tawilul mushkil, abin nan, sharhu ma'anil, sharhu mushkil al-athar, ya tattauna akai. Hadisi ne sananne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha ce suke wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an kawo abinci ne ko wani abu rabawa, sai ya ɗiba ya ba su Aliyu da Fatima, ya fi na kowa. Shine sai ta yi fushi ta ce ai dama ka fi son su da iyalanka. Haka ta ce mishi, ka fi son su akan ni da ubana. Wanda kuma kaga shi kuma an tambaye shi wa ya fi so, ya ce ita ya fi so. An ce cikin maza, ya ce babanta. Don ka san mata ko da kana nuna musu ƙauna suna iya sare na ƙauna cewa ba haka ke nufi ba. Shikenan sai Abubakar ya jiyo wannan magana yana shigowa, muryar ta on top of her voice da ake cewa. Shine sai je zai kai mata duka, sai manzo Allah ya tare kuma ya sa hannayen shi duka ya tare, ya ce a'a, a rabu da ita. Har bayan kuma Abubakar ya fita yake ce mata kin gani na hana ya buge ki, yanzu zaki ce bana ƙaunar ki. Ya ci gaba da lallashin abashi. Amma su kuma yan shi'a su ce to wannan kuma yanzu alama ne akan dama ba mutum mai kirki bace. To haka suke juya duk wata falala, sai sun juya ta zuwa abin nan, zuwa naqma, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. To kaga irin wannan shine ta'awilin munafikai, kamar da Qur'ani ya ba da labari akan su. Ga yanan zai buga mana misalai na ayoyin Alqur'ani, kamar faɗin Allah Kama qala ta'ala: law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Lokacin da aka fita yaƙin Tabuka ne wannan, sai zama wasu suna ganin to ai an rage mana yawan runduna saboda wasu ba su fita ba, wasu sun yi takhallufi, da ma sun fito har da wana ma jarumi ne shi kaɗai ma ya isa ya musara'a da mutum 40, da sai suna ɗan jin rauni a zuciyarsu. Shine sai Allah yake ce musu law kharaju fikum, waɗannan mutanen da sun fito fa sun bi ku, ma zadukum illa khabala, ba abin da za su ƙara muku illa khabalan, khabal illa fasadan wa dararan, sai barna da cutarwa, ko kuma illa khilafan, ba abin da su ƙara muku sai saɓani. Wannan istisna'i ne munqati in ka ɗauki wannan fasara, ko kuma ghairu munqati in ka ɗauki waccan fasara na ba za su ƙara muku komai ba sai rauni, domin kuna tsammanin su ƙara muku ƙarfi ne, ko kuma ba su ƙara muku komai ba sai ruɗewa, sai zama munqati kenan. Dan in sun zo kawai za su dinga surutu ne suna cewa to yanzu Allah jibi wannan me zai a gun yaƙin nan, yanzu ma wannan guzurin ko zai ishe mu, ai wannan yaƙin ma ba yanzu ya kamata a yi shi ba, me yasa ake mana irin wannan? Mun baro gonakinmu da sai a bari sai mun yi girbi kuma yayi kyau. Koko jama'a, duk da aka zauna wani ya da zango sai sun sake sanya ma wasu musulmi shakka game da abin, ce wannan musulunci an ce la ikraha fi din, kuma ana tafi mutane a ta kashewa, mu mun kasa fahimta wannan addinin. Sai wani daga cikin wawa ya ce kuma gaskiya ne wani, gaskiya ne fa abin da ka faɗa, to tunda dai mun ce za mu bi, bari dai mu bi mu gani. Duk sai a sa musu rauni a cikin tunaninsu. In ka lura haka yan bid'a suke ma Ahlus sunna suka samu wanda yake bai san abin da yake ba, kuma ya je da shirman shi yana sauraron su, ko yana bibiyan kasusuwan su, ko yana zuwa gun wa'azozin su, ko kuma irin malamai na Ahlus sunna da suke da jarabar son muƙabala, yin muƙabala da yan bid'a. Garin yin muƙabala ɗan bid'an nan sai ya cusa mabiyanka wasu shubuhohin da ka kasa warware su a cikin muƙabala, ko kuma ko da ka warware sai su kuma su kasa fahimtar warwarar da kai, su dinga cewa eh to ai kuma sun kawo ayoyi, sun kawo nafsi. Allah shi kyauta. Wala auda'u khilalakum, kuma da sun shishiga tsakankaninku, auda'u khilalakum, za su shiga tsakankaninku da ababen hawansu, bin namimati wal fitna, za su shiga cikin ku su dinga kawo muku annamimanci da fitina, su ɗauki labarin wane su kai ma wane, su ɗauko na wane su kai ma wane. Yabghuna kumul fitnata, suna neman su yaɗa rikici tsakankaninku. Wa fikum samma'una lahum, kuma akwai masu sauraron su, masu kyautata musu zato, masu ɗauka cewa eh da gaske suke yi, masu ɗauka cewa eh wane ba zai ƙarya ba, wani abin da ya faɗa iyaka abin da ya ƙudurce kenan, tunda dama an san shi babba ne a cikin mutane, amma kuma munafiki ne ba a sani ba, zai zo ya faɗi magana kuma wasu za su ji. Wa fikum samma'una lahum. To wannan da aka faɗa malamai suka ce sai ya natsar da sahabbai suka gane eh to gara da ba su biyo mu ɗin ba. Wa qala, Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Daga cikin salon munafikai shine waɗanda suke da karkata, zaigun ai mailun, kamar yadda Allah yake cewa falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, karkata sun zukatan sun karkace daga imani, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bin abin da yake mutashabihi a cikin Alqur'ani, ibtiga alfitna, dan neman tada zaune tsaye, wa ibtiga ta'wili, dan kuma su san da su murde ma'anar shi. Almutashabih shine abin da ba a fahimci fassarar shi a bisa wajihi na yanke ba, shine mutashabihi da dukkan takaitawa. To mutashabihi na iya zama mutashabihi ne ba wai shikenan ba wanda ya sani ba, a wasu ba su sani ba, ko mafi yawan mutane ba su sani ba, kamar da Allah yake faɗa game da kissan Ashabul Kahfi cewa sai yaquluna thalasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaibi. Allah ya ce mutane wasu suna cewa uku ne karansu na huɗu, ko wasu ce su biyar ne karansu na shida. Allah ya ce duk wannan fagamniya suke a cikin gaibu, ba su sani ba. Allah ya ƙara cewa kuma gaba kaɗan wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. To kaga wannan lissafin da aka yi kala daban-daban, Allah ya ce ba a sani ba, sai ya ce kuma amma wasu 'yan kaɗan sun sani. To wannan shine ake cewa mutashabi, abin da aka kasa gane biddiƙa me ake nufi da shi, amma ana iya samun wasu 'yan kaɗan sun sani a wani zamani Ko a wani wuri ko a wani yanayi, amma sauran mutane mafi yawa ba su sani ba. To sai wani ya ɗauke shi ya sake ya amfani da daman nan ta rashin sanin mutane, sai ya ƙara ruɗa su, ya ƙara ya ƙwanƙwana su, ya sa musu ruɗani fiye da wanda suke ciki. Idan ka ɗauki yadda mutane suke rayuwa a cikin jahilci a yanzu, to wataƙila 70% na abin da ke cikin Alƙur'ani zai zama mutashabihi a fuskar su, fiye da 70% a gun mafi yawan mutane, saboda ba su san fassarar shi ba, ba su san ma'anarsa ba, ba su san nassoshin hadisai da suke fassara Ƙur'ani ba, ba su san maganganun sahabbai da tabi'ai da suke fassara Alƙur'ani ba. Wani ma bai san cewa akwai littattafan tafsiri kala daban-daban da suka yi wannan aikin ba, kuma musulmi ne. Sai wani daga cikin malamai mai son biɗa ya zo ya ɗauko aya ɗaya biyu wadda za su iya bayyana suna karo da juna a bisa yadda zai nuna wa jahilai. Wani ma ya ce ai kaza ne, kaza ne, kaza ne, ai ta dai ta da fitina. To wannan shine irin abin da Allah ya hana, ittiba al-fitna, ibtiga al-fitna, ibtiga ta'wili, biye ma fitina ta da zaune tsaye da kuma biye ma ƙoƙarin canza fassara. To ba haka yana nufin shikenan akwai abin da kwata-kwata a Qur'ani an kasa gane shi ba. Idan kai baka sani ba, akwai wanda ya sani. Akwai tarjumanul Qur'an Ibnu Abbas, akwai irin su Ibnu Mas'udin, akwai ɗalibansu su Mujahid, su Ikrima, su Abul Aliya. Ibnu Abbas da yake cewa babu wata aya sai ya zama na san yaushe ta sauka, a ina ta sauka, a kan wa ta sauka. Babu abin da ba sani wannan Qur'ani. Sannan akwai ɗalibansu, akwai ɗaliban ɗalibansu, sannan akwai malaman da Allah ya ba su nasibi a duk zamani game da sanin Alƙur'ani, irin su Ibnu Jaririn, irin su Qurtubi, irin su Ibnu Kathirin, irin su Qasimi, ga sanan tafsirai birjik. Da haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai je ya koyi sani in yana so. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne ɗabi'ar munafukai, ko dai shiga cikin musulmai da yaɗa ƙarya da fitina don raba kansu, ko kuma ɗaukar Alƙur'ani a dinga buga ɓangaren shi da ɓangare, mutashabihi da mutashabihi, don a ruɗa musulmai. To ya ce dukkanin ƙungiyoyin bid'a suna da irin wannan, ko da su suna yi ba matsayin munafukai ba ne, suna yi ne matsayin ta'awili, amma aikinsu ya zama iri ɗaya. Da haka hukuncinsu iri ɗaya wajen kasancewarsu masu kawo addini tarnaƙi da tare zaune tsaye. Wata jidu a immata ahlil ilmi min ahlil bid'ati wal furqati min ahlil imani wan nifaqi yusannifuna li ahli saifi wal mali min al muluki wal wuzara'i fi dhalika. Yace hasali ma an samu limamai a immatu ahlil ilm, shugabanni a cikin ilimi, min ahlil biɗa, a cikin yan biɗa, wal furqa, da rabuwar kai, malamai a cikin yan biɗa, min ahlil imani wan nifaq, wanda suke zuciyarsu ta haɗa imani da munafurci. Mutum ɗaya ne amma yana murawaga tsakanin akwai imani a zuciyarsa akwai munafurci. Yusannifuna, suna rubuta littafai, li ahli saifi, ga mazowa takubba, wal mali, da masu dukiya, min al muluki wal wuzara fi zalika. Suna rubuta wa sarakuna da masu arziki ko ministoci ko gwamnoni, suna rubuta musu littafai da suke goyon bayan son zuciyarsu, littafai wanda suke karkatar da mutane daga asalin gaskiya. Sarki sai ya ba malami kuɗi, ko wani babban attajiri ya ba malami kuɗi, malamin ya faɗi magana a rubuce a wa'azi ko rubuta littafi wanda ta saba wa gaskiya, kuma malamin nan ya iya yin shega ya kare ta. Bayan aka fara wannan ba zai buga misalai, za ka sha mamaki misalan. Wai taqarrabuna ilaihim, suna neman kusanci da neman shiga a wajen shugabanni, bitasnif, ta hanyar rubuta littafi fi ma yuwafiquhum, ya dace da son zuciyar shugabannin, yin wa'azi, yin karantarwa, ba da fatawa da ta dace da son zuciyar shugabanni, da ta dace abin da siyasar shugabannin take goyon baya, wadda siyasa ce kuma ta zalunci. Kama sannafa kitaba tahlilin nabith li ba'd al-umara'i wa huwa al-Karkhi. Kamar yadda aka samu wani mutum mai suna al-Karkhi ya rubuta wani littafi ya sa mai suna Tahlilun Nabith, halasta shan abin maye, wannan abin mayen da suke sha na ƙasar Kufa. Wannan malami ya zauna ya rubuta littafi don ya halasta shan wannan abun. Ya rubuta shi ne kuma ga wasu sarakuna, tunda su kuma sarakunan suna sha, to kullum mutane suna musu abin nan, suna musu yarfe cewa ai giya ce, ai ba kyau, kaza kaza. Sai aka nemi wani malami dan biɗa wanda yana da ilimi da zai iya wannan aikin, su kuma suna da kuɗin da za su iya siye imaninsa.
Sai a ɗauki kuɗi masu yawa aka danƙa mishi, sai zo sai rubuta littafi ya same suna Tahlilun Nabith. Ga sha ƙasa yake cewa la'allahu Abul Hasan Abd Ubaidillah ibn al-Husayn al-Karkhi faqihun intahat ilayhi riyasatul Hanafiyya bil Iraq. Ce ina jin wannan malamin shine Abul Hasan Ubaidillah ibn al-Husayn al-Karkhi, wanda malamin fiqhu ne da ya zama shine jagoran Hanafiya a ƙasar Iraki. An haife shi hijirar shekara 260, ya rasu hijirar shekara 340, ya rayu shekara 80 kenan a duniya. Athna alaihi Zahabi fil Ibar. Al-Imam Zahabi a cikin Al-Ibar fi khabari man abar yayi mishi yabo, ya ce kana qani'an muta'affifan abidan sawwaman qawwaman kabir al-qadri. Ya kasance mutum ne wanda yake qani'an, mai haƙura da kaɗan, muta'affifan, mai iffa, mai bautar Allah, mai yawan azumi, mai tsayuwar dare, mai girman daraja. Akwai tarihinsa a cikin Aljawahirul Mudiyya da littafin A'lam na Zirakli. Walakin qala anhu Ibnu Hajar fi Lisan al-Mizan. Sai Ibnu Hajarin a cikin Lisan yake cewa ramahu Abul Hasan bin Furat bil i'tizal. Wannan malamin shine ake tunanin ya rubuta wannan littafin. Wa qad sannafa al-Jahizu, haka Jahiz Abu Uthman ya rubuta littafi qablahu, kafin shi, kitaban, wani littafi akan haka, lakin azunnuhu mutlaqan. Shi kawai ya rubuta shi ne kawai kai ba dan wani ba, bai rubuta shi dan wani ba, dan ra'ayin shi kawai shi kanshi. Jahiz ɗin nan wani mutum ne kamar da Zahabi yake faɗa, yake cewa min azkiya ibani Adama wa afradihim wa shayatinihim. Haka ya faɗa a cikin Tarihul Islam, ce daga cikin mutane masu basira a cikin al'umma da Allah ya halitta, da kuma irin wanda ba a saba ganin su ba, kuma ya ce daga cikin shaidanu. Ta kadari ne na ƙarke wajen sakin baki game da al'amarin addini da sakaci da sallah, wajen shaye-shayen kayan maye, gashi ba mu'tazile, ga rowa, ga kwaɗayi duka. Jahiz Abu Uthman Bahar ibn Amr ibn Bahar, gashi yake cewa Abu Uthman Amr ibn Bahar ibn Mahbub al-Kinani al-Laythi ash-Shahir bil Jahiz, wanda aka haife shi ta shekara 163, ya rasu 255, ya rayu kenan shekara 83 a duniya, da bakwai a duniya. Min a'immatil Mu'tazila, limami ne na Mu'tazilawa, wa ra'as furqatil Jahiziyya, firqatul Jahiziyya al-mansuba ilayhi, kuma wanda yake shugaban yan Jahiziyya Mu'tazilawa ne da ake danganta su zuwa gare shi. Wa min a'immatil udaba, daga cikin limaman adab. Mauliduhu wa wafatuhu bil Basra, an haife shi kuma ya mutu ne a Basra. Akwai tarihin sa a cikin littafin Wafayatul A'yan da Shadaratul Dhahab da Mujamul Udaba na Yaqutul Hamawi, Lisanul Mizan na al-Imam Ibn Hajar, Al-Alam na Zirakli, Fadlul I'tizal, Al-Milal wan Nihal, Al-Farq Bain al-Firaq da kuma Al-Mu'tazila na Jarullah. Jahiz ɗin nan ya kware a ilimin adab, littafin shi Al-Bayan wat Tabyin yana nuna haka. Sannan masani ne akan ilmomin zamantakewa da al'adu, yana da Kitabul Hayawan, yana da littafin Kitabul Bukhala, labaran marowata. Sannan ya zauna da sarakuna, su ne suka shiga cikin al'amarin nan na bid'atu khalqul Qur'an, suka yi ruwa suka yi tsaki a kanta. Yakan kwana aka ce a shagon masai da littafi don kawai ya karanta littattafai. Duk littafin da ya sama sai ya karanta shi gaba ɗaya. Sannan ya karanta ilmul awa'il na su Aristotle da Plato, ya ruɗe ga baki ɗaya a cikin addini. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa laisa bi thiqatin wala ma'mun, yana yin ƙarya, yana ƙera hadisan ƙarya, da ba a karɓar maganganunsa. Ɗan biɗa ne bi kulli ma fil kalima min al ma'ani. Ƙarshen rayuwar shi ya gamu da baƙar cuta ta rashin lafiya ta stroke, ɓarin jikin shi ya shanye, ya zama abin nan tarihal sarir, yana kwance akan gado tsawon lokaci ba sai dai miyau da ke dalala a bakin shi. Amma duk da haka sarakuna suna zuwa suna gaishe shi saboda darajar shi a wurinsu. To wani mutum ne dai wanda yake kamar da Zahabi ne ya faɗa, shaidani ne. Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya. To haka shi ma ya rubuta littafi akan ƙoƙarin halasta annabi. Za ka yi samun tarihinsa a wuraren nan da ya ambata, da kuma littafin Tarihul Islam na Zahabi, da littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kathir. Wa kama sannafa Ibnu Furak kitaban fi madhhabi Ibnu Kullab, kama yadda kuma Ibnu Furak shine Abubakar Ibn Furak, malamin da wannan malamin shine ya cutar da al-Imamu al-Baihaqi, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Sai Imamu al-Baihaqi ya samu matsala a cikin aqidarsa wanda za ta bayyana maka haka idan ka karanta littafin shi al-Asma'u was Sifat, ƙoƙarin ta'awilin wasu sifatu da tafwidi ba a bisa yadda salaf suke yi ba. To wannan malamin shine malamin da ya sashi a wannan turba. Ka karanta tarihin Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, duk da yake Zahabi daga tarihin Baihaqi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, duk da yake Baihaqi daga baya ya tuba akan mafi yawansu. A littafan shi da ya rubuta na ƙarshe-ƙarshe haka ta bayyana, kamar yadda akwai wani malami da ya bahasi akan shi musamman, Al-Baihaqi wa mawqifuhu min al-ilahiyat. Malami ne da yake raye a yanzu a zamanin nan, yayi thesis ne na digiri akai, ya bayyana maganganun da suke nuni zuwa ga cewa Baihaqi daga baya ya tuba akan mafi yawa da gaske waɗannan abubuwan. Wannan Ibn Furak za mu zo mu tarihinsa insha Allahu a darasi da ya gabata da zai zo, ka ji irin abubuwan da yake da su na matsaloli shi ma. Gashi na ana yake cewa Abubakar Muhammad ibn al-Hasan ibn Furak al-Ansari al-Asbihani faqihun shafi'iyyun wa mutakallimun ash'ariyun. Sunan shi kenan Abubakar ibn Furak Muhammad dan Hussein al-Ansari al-Asbahani. Mutumin bashafi'e ne kuma malamin ilmul kalam ne ba ash'ari. Ya rasu hijira shekara 406. Akwai tarihinsa a cikin littafin Tabaqatu Shafi'iyya na Limamu Subki da littafin Tabyyin Kadhib al-Muftari ala Abil Hasan al-Ash'ari na Ibnu Asakir ad-Dimashqi kenan, da littafin Wafayatul A'yan wa Anba'u A'yan zaman na Ibnu Khallikan, sai kuma An-Nujum adh-Dhahira fi Tarikh Misr wal Qahira na Suyuti kenan, sai kuma Al-A'lam ta Khairuddin Az-Zirakli, da kuma littafin Muqaddima ta Mushkil al-Hadith wa Bayanuhu na shi Ibnu Furak ɗin, wanda wasu malamai suka yi tahqiqin littafin. To shi ma wannan malamin Ibnu Furak ya rubuta littafi Kitaban fi Madhhab Ibn Kullabin ar-Ra'isi. Ya rubuta littafi akan mazhabin Ibn Kullab, Kullabiya da ake cewa masu aqida wadda take mummunar aqida ta Ash'ariya, extension ne ta aqida Ash'ariya. Za ka yi mamaki kuma za ka ji ire-iren waɗannan malaman da 'yan biɗa 'yan uwansu wanda suka fi su kusa da sunna, amma irin su Abul Ma'ali, irin su Ibn Juwaini kenan, irin Gazali al-Imam al-Ghazali, irin su Fakhrul Razi, wanda dukkanin suna da matsala a aqida, amma kuma su ne suka shahara ma wajen yi ma waɗancan raddi. Kamar yadda su Jahiz ɗin can Mu'tazila, tare da wannan bala'o'in nasu kuma suna yin raddi ga Khawarija, suna raddi ga waɗanda suke da tarayya da su akan biɗa. Kamar yadda zaka iya jin yanzu sai ka ji ɗan ɗariƙa Ƙadiriya yana yi ma ɗan ɗariƙa Tijjaniya raddi, yana cewa ɗan Tijjaniya zindiki ne. Sai ka ta mamaki har ya dinga cewa ma wai Ahlus Sunna ba za su iya ba su bar shi da su. Kaga wannan ai ɗaukawa kai Kano ba gamo ne ai. Me kun kai ka je taka biɗa ka wanke ga kashi a jikin duwawunka, kuma kayi marmaza ka ɗebi ruwa ka kai ma wani ka ce shi ma ya wanke. Ga wuta a jikinka kana kai gudunmawar gobara, gara kai ka gyara taka ko? To irin wannan yana faruwa a aikace. Kitaban fi Madhhab Ibn Kullab, ya rubuta littafi akan mazhabin Ibn Kullabin. Ibn Kullab din shine Muhammad Abu Muhammad Abdullahi ibn Sa'id ibn Muhammad ibn Kullabin al-Qattan al-mutawaffa ba'da sanati 40 wa 200 ar-Ra'isi, wanda Ibn Hazmin yake magana akan shi yana cewa ɗaya ne daga cikin manyan shehunan Ash'ariya, daga baya ya yi nashi mazhabin daban. Ibn Hajarin ya tarjama sa a cikin Lisanul Mizan, haka al-Maqrizi a cikin Al-Khutat, haka ainihin wato a cikin Milal wan Nihal na Shahrastani da makamantan wurare ire-iren wannan. Haka Ibn Hazmin a cikin Al-Fisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal. Wa kama sannafa Abul Ma'ali an-Nizamiyya wal Ghiyathi li Nizam al-Mulk, kama yadda kuma Abul Ma'ali Ibn al-Juwayni mai littafin Waraqat, Allah ya gafarta mishi, shi ma ɗaya daga cikin ajaibud duniya, ya rubuta wani littafi mai suna An-Nizamiyya ko An-Nizamiyya, Al-Aqidatu An-Nizamiyya, da kuma Al-Ghiyathi. Al-Ghiyathi shine Ghiyasul Umam min at-Tayyar al-Muzlim ko wani abu makamancin haka. Zamu zo mu ji sunayen da aka bashi, sunaye kala daban-daban. Littafin da suke cike da damat munanan aƙidu ne a ciki, ba ɗan ƙanƙani ba. Nizamiya ɗin muna nan da ita a nan makarantar, ƙaton mujalladi haka.
To wannan malamin Abul Ma'ali, in kun tuna mai tarihinsa a baya, malami ne da ya samu kanshi a cikin ɗimuwa da ruɗani, amma daga baya Allah ya shirye shi, Allah ya kalli kyakkyawan niyyarsa, Allah ya shirye shi, Allah ya gafarta mai. Akwai Nizamul Mulk, wanda wani babban kwamishina ne za a iya cewa, ko babban minista da aka yi a zamanin sarakuna su Malik Shah da ɗansa, da baban Malik Shah ɗin shine Alp Arsalan. Ya musu waziri shekara 30 yana wannan wazirin, ya ma uban shekara 20, ya ma ɗan shekara 10. Ga sha inda yake cewa taliki lamba ta 3, Nizamul Mulk shine Abu Ali Nizamul Mulk Al-Hasan ibn Ali ibn Ishaq at-Tusi, Hasan dan Ali, Al-Hasan dan Ali dan Ishaq at-Tusi al-Mulaqab bi Qiwamuddin, ana ce mishi Qiwamuddin. Bayan ya zama minista kuma sai aka san shi da sunan Nizamul Mulk. Wulida sanata 8 ba da 400, an haife shekara ta 408. Sannan wagutila, an mishi kisan gilla, assassination, shekara ta 485 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani dan aqidar baɗiniya ta Shi'a shine ya zo a cikin taron jama'a, ya shiga ya je inda yake zindima mishi wuƙa mai guba, sanadiyar mutuwa shi kenan. Waziri ne wanda mutane sun ji daɗin shugabancinsa, mutumin kirki ne a sarautarsa, gashi mai ilimi, mai kyauta da ayyukan alkhairi da yawa da aka ba da labari a tarihinsa, Allah ya gafarta mishi. Kuma shine ya kafa makarantu kala daban-daban da aka fi saninsu da suna almadarisun nizamiyya, madarisun nizamiyya da ake cewa, wanda kuskure ne mu yanzu da muke faɗa mu ce makarantar Arabiya mai kama da boko sai a ce mata almadrasatun nizamiyya, kuskure ne, dan ba tashi bace. Ba tashi bace. Wancan wasu makarantu ne da ya kafa na musamman ake ce musu almadarisun nizamiyya, makarantu na Nizamul Mulk. Ina fata mun gane wannan. Ya kafa su gari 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 gari. Din da ya kafa makarantar zai ɗauki malamai ya ba su albashi, ya ba su wurin zama, ya ɗauki ɗalibai ya ba su wasu, ya ba su abinci, a ci gaba da karantawa. Har bayan ya shuɗe a duniya, makarantun sun tabbata da damansu, wasu su har yanzu akwai athar ɗinsu a ƙasashen Iraki da Sham da makamantansu. To wannan malamin, wannan sarkin shine aka zo aka kashe shi. Wa kana waziran li Sultan Alp Arsalan, sarki ne ga waziri ne ga sarkin Daulatu Salajika wanda suka taimaki Banu Abbas akan mulki, amma su sai zama suna riƙe da ɓangaren Samarkanda da Mu'askar da wasu ƙasashe da suke cikin ƙasar Iran a yanzu. Su ne suke riƙe da wannan ƙasashen da su Mada'in. To a lokacin shi wannan yana Samarkanda, nan ne cibiyar mulkinsa, shi Alp Arsalan, wannan shine wazirinsa. Wa baqiya fi khidmati 10 sinin, ya shekara 10 yana mashi hidima. Thumma khalafahu waladuhu Malik Shah, sannan ɗan gidan Alp Arsalan ɗin mai suna Malik Shah ya biyo bayan baban nashi. Fasara al'amru kulluhu li Nizamul Mulk, sai aka wayi gari Nizamul Mulk shi yake yin komai. Dan shi wannan Malik Shah ɗin kawai shan giyarsa yake yi da farauta da kwana cikin mata. Aka ce a gadon shi da yake kwanciya sai ya kwanta da ya mace kamar guda 20 kawai, duka suna yana rungume da su kawai gaba ɗaya saboda tsabar son mata. Bayi ne, bai san iyakarsu ba wanda yake da su. Kullum sai dai kawai yana da wani wasif ɗin shi, kamar a ce PN shi da zai dinga zaɓo mishi a cikin su 20 20, haka suke zuwa suna kwana ɗakin shi. Haka dai aka ba da labari, wallahu alam. Sannan zai iya fita farauta, ya wata 6 a daji yana farauta, ya tafi da rundunar sojoji da za su taya shi yawo. Shi kuma wannan Nizamul Mulk shi yake kula da komai, shi kuma yana can yana yawon kawai farautar shi. Dan an sa shi sarautar nema yana yaro ɗan shekara 19 ko 21, ko dai ƙasa da 20 ko kuma sama da 20 kaɗan. To haka ya ci gaba da tabbata tsawon shekaru nan ma. Daga sanda aka kashe shi, shikenan mulkin ya lalace, saboda ba za su iya mulkin babu shi ba. Daga ran da aka kashe shi ɗin nan, shi wannan sarkin kuka ya dinga yi har ya kamu da ciwon ajali. Dan babana yake ce ma wazir ɗin, babana yake ce mishi, tunda shine malamin shi da ya koya mai karatu tun yana ɗan ƙarami a fadar, kuma da baban shi ya mutu ya ci gaba da zama mai waziri har ran da aka kashe shi. Kuma akan idon shi wannan ɗan baɗiniyan, ɗan ƙunar baƙin wake ɗin ya zindima mai shuka. Su kuma suka kama shi a wurin, suka kashe shi, suka ƙona gawar shi. Ka karanta tarihin Nizamul Mulk a cikin littafin Wafayatul A'yan da kuma Al-Kamilu fi Tarikh na Ibn al-Athir da kuma Al-A'lam na Khairuddin Zirikli. To shine ya rubuta mashi wannan littafin guda biyu, akwai An-Nizamiyya ɗin, akwai kuma littafin Ghiyasul Umami fi Tiyathil Fi tiyathi wa dhulm, ko kuma Ghiyathul Umam fil Imama. Ana faɗa wa littafin suna iri daban-daban. Akwai waɗannan 'yan bid'an su Kautsari, waɗannan masu faɗa da malaman sunna, sun yi tahqiqi littattafan saboda abin da ke ciki na irin aƙida su ta asha'ira. Wa kama sannafa Razi kitabul Mulakhas fil Falsafa, kamar yadda Fakhrur Razi, za mu zo shi mai magana akan shi insha Allah mako mai zuwa. Fakhruddin Razi mai tafsirin Mafatihul Ghaib, shi ma yana da matsaloli sosai a aqidarsa. Da haka Fakhruddin Razi da Ibn Furak mun bar su sai saboda girman al'amarin su, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Taliqin da aka yi a nan bai isa a san su waye su ba. Fakhruddin Razi za mu ɗauko insha Allah tarjuma sa daga cikin Tarihul Islam na Az-Zahabi, ba cikin Siyar A'lam an-Nubala ba. Tarihul Islam a cikin mujalladi na 42 in ba na manta ba, can can ciki sosai. Zahabi ya mishi tarjama mai faɗi. Da ya zo cikin siyar sai ya ce kawai wannan malami ya samu matsala, Allah ya gafarta mai, tarihin shi ka koma littafi kaza. Bai mai wata tarjama a nan ba. To kana iya koma kuma littafin Wafayatul A'yan na Ibn Khallikan ɗin nan, haka littafin Shadaratu Zahabi fi Akhbari Man Zahab na Ibn al-Imad, haka littafin ainihin wato al-Imamu Ibn al-Jawzi Abdurrahman, shine abin nan al-Muntazam fi Tarikh al-Muluki wal Umam. Duk waɗannan sun mishi tarajim. Shi ma malami ne wanda yake ga ilimi ga dukiya, Allah ya mishi arziki. Fakhrur Razi zaka zo ka je attajiri ne. Ƴaƴan shi ne suka auri ƴaƴan wani likita mai kuɗi, likitan da shi da ƴaƴan shi suka shiga cikin wani gobara suka mutu, sai zama da shi da ƴaƴan shi kawai suka mallake duka dukiyar nan. Shikenan sanadiyar arzikin shi kenan. Sai kuma ya ci gaba da yaukaka ta yi ta kasuwanci, ya ta kasuwanci, ta yaukaka. Da haka aka ce in ya fito yadda ka san sarki da maukibi haka yake fitowa, kamar ka ce da convoy, ga kuma ga karatu amma kuma ga bata a cikin irin karatun. Duk da yake shi ma daga baya an ce ya tuba, za mu zo mu ji insha Allah. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Wa kama sannafa Razi kitab al-Mulakhas fil Falsafa li wazir waqtihi Zuhair, ya rubuta shi ga Zuhairu wanda shine wazirin wannan zamanin. Wa kitaban fi ahkamin nujumi li maliki waqtihi Alauddin, wa kitaban fi sihiri wa ibadatil awthan li ummil malik. Ya rubuta littafi akan taurari, ya rubuta littafi kuma akan bokanci da bautar gumaka ga uwar sarkin, wadda ita a lokacin ita kuma ba ta sallah, ba ta sallah, tana yin duba, tana tsafi. Sai sarkin ya ce to a rubuta ma babar shi ita ma littafin da ya shafi irin addinin ta. Shi kuma tunda malami ne duk ya san wannan karatun, sai ya rubuta musu kawai. Allah shi kyauta. Bari mu bar shi a nan, mun sai mu tashi kamar inda yake cewa kama sannafar Razi. Eh, Allah shi kyauta. Waɗannan malamai ne wanda suka rayu jama'a bayan shuɗewar zamanan da Annabi ya ce khairun nasu ƙarni. Da haka za ga su ne kamar mabuɗar sharri. Malamai ne tsaban malamai, shi muke so mu ji tarihinsu, amma kuma suna da matsala. Da haka za ka ga malamai irin waɗannan irin su Ibn Taimiyya sun musu tonan silili. Ibn Taimiyya ya yi ma wannan malamin raddi a littafin Ta'asisu Asasu Taqdis ɗin shi. Shine Ibn Taimiyya mishi raddi naqadu ta'sis. Dan nan ma ya ta ƙoƙarin nuna bokanci ba matsala ba ne, ana iya koyan shi, ana ma amfani da shi a yi kaza a yi kaza. Inda zai zama matsala kawai idan an yi amfani da shi don cutar da wani, amma idan kana son wata mace don ka aure ta babu laifi don ka ɗan yi wani asiri ta soka, babu laifi don ka yi kaza. Ire-iren waɗannan maganganun da zaka ji har yanzu ana maimaita su, to duk can aka samu su. Allah ya tsare mu. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.